بالله من الشيطان الرجيم.
Shi duk mutumin banza yana sha'awan ya ga na ƙwarai ya bi Allah ya samu jarrabawa. Shi duk na banza haka yake. Ba shi fa na banza a duk duniya bai da buri kamar kowa ya zama sha-sha-sha irinsa. Yanzu in ku masallaci ta'alim, sai an yi ta ta'alim, sai an karantar da addini. Mutum kawai tashi tafi masallaci je zauna, ko ba lokacin sallah ba, shi daɗi yake ji. Kai abin da ma bai dame ka ba, shi yana jin daɗi wai ka je bautan Allah ka samu jaraba. Amma fa shi fa kuma yana tafiya harkar shaidan. Zai tashi daga nan ya tafi ko Ingila ko Madrid ko Barcelona ko ya tafi Milan ya kalli kallon ƙwallon kafa. Kuma ya je can a hotel ma a sace kayansa, a stadium din a sace wayarsa. Amma shi duk wannan ba jarraba ba ne. Kai naka kai ne jarrabawa. Kuma in naka ya faru a kan sallan an sace waya, to ina gaya maka, ina gaya muku, ni fa bana nutsuwa da shiga masallacin nan. Masallaci ita sallah ka in kai kai dai ma Allah zai karɓe ta. Me yasa wai sallah kullun sai an je cikin jami'i? Ni ba da nutsuwa. Wani lokaci ma ai wasu gulme ke kai su masallacin. To sai ya buɗe wata ƙofa wai ya aibata wai mai bin Allah nan ba don Allah yake ba. To ita ce wannan, ita ce sunnar mutanen banza. Yaya za a yi na ƙwarai su kasa ko na ƙwarai su samu jarrabawa? Ai hadisin Jureju ya ishe mu hujja. Na sha magana a kansa. Ana ganin sa da ibada, da ya samu jarraba akan masa me faru? Suka yi ta murna. Aka ce kawai wata mace ce ta samu juna biyu ta haifi yaro. Aka ce kawai sai ta masa sharri, aka masa sharri. Aka tambaye shi, waye miki kaza? Ta ce Juraiju ne. Ashe da amma masallacin ƙarya ne. Ai da mun gaya muku wallahi duk ustazan ƙarya ne. Ai wallahi ba dan Allah. To shi na banza kake so. Juraiju na masallaci, aka je aka rusa masa masallaci. Yana fitowa aka zo da mace. Wannan ɗin ya ce ba nawa ba ne. Sai taɓa ɗan ya ce, kai, man abuka, waye babanka? Sai ya ce ra'il ghanam, wani mai kiwon awaki ne, tumaki, mai kiwon tumaki ne. Yaro na tsumman goro sai ya magana. Sai shaidanin Allah ya ba su kuɗi suka fara shi Jureji waliyi ne. Sai aka fara ana kwasan tabarruki, ashe waliyan Allah ne waɗannan. So bai ba, shikenan ya zama waliyi, amma da ba waliyi ba ne. To sunna ta mutanen banza, sai a bautan Allah ya samu jarrabawa. Na ƙwarai a bautan me? Dukkan wata ni'ima ta duniya da aka hana ka don ka bi Allah, kar ta dame ka. Dukkan ni'imar duniya da ni'ima ta duniya, in dai wai an hana ka ne don kana bin Allah, ko don kana zuwa sallah, ko don kana zuwa ta'alim, kar ta dame ka. Mu amince duk wata ni'imar duniya muna haƙura da ita akan bin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowace iri ce. Ba na so na baku misalai, amma na baku za ku sha mamaki. Babu ni'ima ta rayuwa da za mu bar hakan Allah don ita. Sai a kira ka ce ka bar karantarwa, an ka bari za a yi kaza, sai ka ce a bana buƙata. Karantarwa shine tabbas. Harkan Allah za ka batta don duniya? Ai ba za ka yi ba. Shi sa ba mu taɓa haƙura da harkan Allah ba. In za a mana barazana, in za a ƙi mu, in za a mana shari, ba mu taɓa dainawa ba. Ba mu taɓa dainawa ba, za kuma mu bari ba insha Allah ta'ala. Hidima za ta yi yawa ka rage, amma ka daina hidima na addini kan ai an ci baya. Sai dai a takaita in babu lokaci, amma ba za a daina ba. Za a yi ko da ta'alim, ko da rubuce-rubuce, ko da wani abun da ya shafi haka, dole sai ka yi hidima, saboda shi ne tabbas ɗin. Ba ni son baku misalai, inda zan baku za ku sha mamaki abubuwan da muka gani a rayuwa akan hanyar Allah, a ce ka bari amma kaza, ka ce a ba za ka bari ba. Ba zan bari ba. Ba na karantar da addini don wani yadda da ni ko don wani ya yi ransa ya ɓaci da ni. Ina yi ne don tsakanina da Allah. Tsakanina da Allah na ne. Shi yasa ne ina harka ta addini, duk abin da za ka mini na ɓatanci bai dame ni ba, kuma bai taɓa sa wai na tsaya in tamka maka, wallahi ba sai na yi ba. Don ban zo in karantar da mutane wane ne Isa ba, na zo in karantar da su akan Allah ne. Shi yasa ba ni da lokaci ni na kacaniya. Addinin kawai da muka shi za mu karantar. In na gama sai in kaɗa riga ta in tashi, shikenan ya.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.